Takwas zai shiga cikin 224. Tun da takwas zai shiga cikin 224, to takwas zai shiga cikin 1224. Da fatan kun gane wannan lissafin. Ukun ƙarshe zai shiga ukun ƙarshe, eh, to ko guda 40 ne kafin ukun ƙarshen zai shiga cikin su gaba ɗaya. A satin da ya gabata, a bidiyon mu na test of divisibility na logic, mun koya na 1 zuwa 6. A wannan satin kuma za mu koyi na 7, 8, 9 haka har zuwa 12. So bari mu kalle su a gurguje, babu wani ba tare da ɓata lokaci ba. Yaya ake a gane cewa number bakwai yana iya shiga cikin number? Ana iya gane cewa in kai dividing na number da bakwai da 7 ba za ka samu ragowa ba idan ka ɗauko last digit ɗin number ɗin. Yanzu wannan ba last digit ɗin shi 3 ba, sai ka ce to 3 times 2. 3 times 2 zai baka 6 ne. So sai ka rubuta sauran digit ɗin da baka taɓa ba, wayannan guda biyun farkon, sai ka ce 20 minus 6. Wani amsa zai baka? Zai baka 14. In har bakwai zai shiga cikin 14 babu ragowa, to bakwai zai shiga cikin number nan dukansa babu ragowa. Da fatan kun gane wannan lissafin. Bari mu gwada anan. Za ka ɗauko last digit 1 kenan, sai ka yi times 2, ka ninka shi sau biyu, zai baka 2 ne. Sai ka ɗauko saura guda biyun da baka taɓa ba, 37 kenan, sai ka ce minus wannan 2 ɗin. Bari in yi shi a ƙasa haka. 37 minus 2 zai baka 35. So in dai bakwai zai shiga cikin 35 babu ragowa, to bakwai zai shiga cikin 371 babu ragowa, kuma zai shiga. Na 7 kenan. Bari mu ji kan na 8. 8 yana da alaƙa da 4. In ba ku manta ba, na ce ana iya gane cewa huɗu zai iya shiga cikin number babu ragowa idan ya zama nambobi guda biyun ƙarshen sa huɗu zai shiga cikin su. To na takwas ma kusan haka ne, amma shi guda ukun ƙarshe ne. In dai huɗu zai shiga cikin guda ukun ƙarshe babu ragowa, to huɗu zai shiga number gaba ɗayansa babu ragowa. Sai yanzu anan sai ka ɗauko 224, ka gwada division by 8. 224 ka ce over 8. In ka rage su da biyu, biyu zai shiga saman nan, biyu zai shiga nan sau ɗaya, sau ɗaya nan ma zai shiga nan sau biyu, biyu zai shiga cikin nan sau nawa? Sau huɗu. Sai ka sake rage su da biyu, tunda biyu zai shiga cikin saman nan, biyu zai shiga cikin 11 sau biyar da ragowan ɗaya, zai shiga cikin 12 sau shida, biyu zai shiga nan sau biyu. Ka sake rage su da biyu, biyu zai shiga cikin nan sau biyu, zai shiga cikin 16 sau takwas, biyu zai shiga cikin nan sau ɗaya. So takwas zai shiga cikin 224. Tunda takwas zai shiga cikin 224, to takwas zai shiga cikin 1224. Da fatan kun gane wannan lissafin. Ukun ƙarshe zai shiga ukun ƙarshe, eh, to ko guda 40 ne kafin ukun ƙarshen zai shiga cikin su gaba ɗaya. Wannan bi ɗin. In ka lura 800, takwas zai shiga cikin 800. Tunda takwas zai shiga cikin 800, to takwas zai shiga cikin 32,800 ba raguwa. So wannan na takwas kenan. Bari mu duba tara. Ya ake gane tara zai iya shiga cikin number? Ana iya gane tara zai iya shiga cikin number shine tara na da alaka da uku. In ba ku manta ba, muna iya gane cewa uku zai shiga cikin number idan ka haɗa nambobin duka. Number da ya baka a ƙarshe sai ka gane cewa uku zai iya shiga ciki. In ba kalli bidiyon mu na satin da ya wuce ba, ka kalla, zai taimake ka sosai. So wannan shi ma tara haka ake masa. Sai ka ce bakwai a haɗa shi da biyu, a haɗa shi da tara. In ka haɗa su haka, nan zai baka tara, 18 kenan ko? Digit ɗinka na farko a haɗa da digit na biyu, a haɗa da na uku. Idan tara zai shiga cikin 18 babu raguwa, to tara zai shiga cikin 729 babu raguwa. In ba ku manta ba, haka muke na uku ma. In ka haɗa sai ka duba uku zai shiga ciki. Duk namban da tara zai shiga cikinsa babu ragowa, to uku ma zai shiga cikinsa babu ragowa. So wannan kenan. Saura wannan kuma shi ma haka za ka yi. 4 plus 5 plus 6 plus 3. So sai ka duba, ka haɗa digit ɗin 5 da nan 9 ne, nan ma da nan 9 ne, shikenan zai baka 18. Tara zai shiga cikin 18 ba raguwa, so tara zai shiga cikin number nan gaba ɗayansa babu raguwa. Saura na 10. Ya ake a gane cewa 10 zai shiga cikin number ba raguwa? Shi nasa ka'idan guda ɗaya ne. In ƙarshen number ya zama 0, to 10 zai shiga cikin babu raguwa. In ka ce 540 over 10, kawai 0 zai kashe 0 ne, zai baka 54 ne. So yana gwada wai 10 zai shiga cikin 540 sau 54 ne. Haka nan ma 890 over 10, wannan zai tafi da wannan, zai baka 89. Na 10 kenan. Na 11 shine na ƙarshe. Okay, akwai 12 fa ko?
So ya ake a gane number zai shiga cikin 11? Ana iya gane number zai shiga cikin 11 idan ka haɗa nambobin a odd places, sai ka ce minus digit ɗin a even places. Bari ku kalli me nake nufi. Yanzu ka rubuta 1 2 1, wannan na farkon nan da ka yi ɗaukan sa as odd number, wannan even number ne, wannan odd number ne. In nambobin sun kai su 10 haka, da ka yi ta musu odd, even, odd, even haka. Sai ka tara odd numbers ɗin ka haɗa su waje ɗaya. Yanzu wannan odd number ne ko? Wannan yana wajen zaman sa, yana wajen zaman odd number ne. Sai ka ce 1 plus wannan, shi ma yana wajen zaman, ba damuwan sai ya zama odd number fa. Ko da ce 2 ne a nan wajen, yana wajen zaman odd number ne, eh. Sai ka ce 1, wannan 1 ɗin plus wannan 1 ɗin, sai ka ce minus, sai ka haɗa nambobin a wajen zaman even number. Wannan yana wajen zaman even number ne. Ko da a ce 3 ne a nan wajen, misali a ce 3 aka rubuta, a wajen zaman sa yana wajen zaman odd place ne. So sai ka ce minus shi kaɗansa, tunda shi kaɗai ne a nan. So nan zai baka 2 minus 2. In ka haɗa nan 1 ne, 1 da 1 2 ko? Minus 1 and 2 ɗin zai baka 0. So idan amsan ya zama 0, to yana gwada cewa 11 zai shiga cikin number babu raguwa. Ko kuma amsan ya zama 11, in amsan misali ya bada number da 11 zai shiga ciki, idan amsan nan 11 zai iya shiga cikin amsan, to 11 zai shiga cikin gaba ɗaya babban number. Ko kuma idan 0 ya bayar a nan wajen. So wannan kenan. Bari mu duba wannan kuma. So saura wannan kuma na gefen nan, shi ma sai ka ɗauko shi haka, 2 5 7 4, wannan odd, wannan even, wannan odd, wannan even. Shikenan. Ko da a ce nan wajen number da yake nan ba odd number bane, kar ka damu, muna duba odd places ne. Ana haka ake cewa odd places da even places. Sai ya zama 2, wannan na odd kenan, plus 7, sai ka ce minus, sai ka haɗa na even, 5 plus mene? Plus 4. Nan zai baka 9 minus 9, 0 ne. So idan amsan 0 ne, to 11 zai shiga cikin number nan gaba ɗayansa. Ko kuma misali amsan sai ya zama maka 11, misali 11 zai shiga cikin 11, to 11 zai shiga cikin nan gaba ɗaya. Ko kuma amsan ya baka 22, 11 zai shiga cikin 22, to 11 zai shiga cikin nan gaba ɗaya. In amsan ya baka 0 ko kuma wani number da 11 zai iya shiga ciki. So wannan shine test of divisibility 7 zuwa 12. Na san ko babu komai dai daga farkon bidiyon nan, daga bidiyon mu na farko zuwa wannan na biyu na ƙarshe kenan, ka fahimci, ka gane nambobin da ɗaya zai iya shiga cikin su, za su iya shiga cikin ɗaya, biyu za su iya, uku za su iya, huɗu, har zuwa 12. Wannan zai taimake ka sosai a maths. So in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi mana like, ka yi subscribing, kuma ka yi comments. Mun gode.